Jama'a, assalamu alaikum. Yan uwa, yanda za mu ɗora a wannan bayanin, lokacin da muka je muka ga waɗannan zomayen, mace da namiji, kowanne ɗaya daga cikinsu suna mugun faɗa da ɗaya. Ɗaya ya karce wa ɗaya jiki, ɗaya ya karce wa ɗaya jiki, sun yi jina-jina a jikinsu ba kenan fa, su karan kansu zomayen. Wai ai da niyyar me? Gaba ɗaya zamana al'aurarsa ba ta aiki a matsayinsa na ɗa namiji, ya kasa komai. Kuma kar ku manta, dama babban malami Shehu Umar Lanɗaki ya faɗa, yake cewa da yawa shaiɗanun malamai, da yawa shaiɗanun bokaye sukan yi asiri da zomaye, zomo namiji da mace, domin su kashe wa namiji al'aurarsa, domin su sa namiji ya daina sha'awa. Idan yana nan ɗakin ba shi da lafiya, idan yana can ɗakin yana da lafiya. ‘Yan uwa, asiri fa gaskiya ne fa, asiri fa gaskiya ne fa. Bukari ya kawo hadisi na yadda aka yi wa manzan Allah sihiri, duk da wasu malaman suna inkari akan ba a yi wa manzan Allah sihiri ba, amma Buhari ya kawo babi guda akan yadda aka yi wa manzan Allah sihiri, tare da ya fi kowa sauƙin hali, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa kyautayi. Labid bin Azam al-Yahudi ya masa sihiri a rijiyar Zarwan, hadisin ma sha'an hadar rajul fa.